'Yan damben Gurmaɗa ba sa son zuwa ajan ɗan uwansu ɗan dambe. Labaran ɗan Gwamba, zan baka abin magana. Menene yasa 'yan damben Gurmaɗa ba sa son zuwa ajan su na 'yan dambe?
To Wallahi Malam Ali, babu wani abu cikin wannan al'amari ban da rashin kishin kai da rashin sanin ciwon kan juna. Da kuma ni kar in zo wani ya samu ya wuce zuwa gida. Kar ya wuce zuwa gida ya amfana. Shi ne kawai bakin ciki ne nake gani a rayuwata gaskiya. Dan in ba shi ba, dan uwana dai an ka ce dan uwana ne. Ai duk abin da ya same shi ya same ni.
Haka yake.
Ni kan a nawa tunani kenan wallahi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma shiri ne wanda yakan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan masu gidajen dambe, mawaƙan dambe, 'yan damben kansu da ma 'yan kallo. To yau muna rana irin ta Talata, wanda ya daidai da 21 ga watan bakwai na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Ga mu muna jihar Nasarawa a Maraban Nyanya, inda gidan damben Idris Ɓamɓarewa yake. Kuma a kowane lokaci za ku ji muna lalubo waɗanda ƙila za a yi musu ajo a satin da za a yi musu ajo ɗin, mukan ɗan tattauna da su. Yau ga mu tare da Labaran Ɗan Gwamba, ga mu kuma tare da angon ajo na wannan sati, shine Bahagon Jan Wuya. Ba wai batu na wannan ajo kawai za mu tattauna ba, za mu tattauna waɗansu batutuwa da dama. Da farko zan bawa shi sarkin mawaƙan damben jihar Nasarawa, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, abin magana domin ya fara gaisa da masu bibiyanmu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, masoyanmu masu ƙaunar mu. Muna muku fatan alkhairi.
Na'am. To Bahagon Jan Wuya, kai ne angon ajo. Eh, kaɗan gaida, ka kalli kamara ka gaida masu kallon ka, kai abin magana kusa da bakin ka kuma.
Assalamu alaikum mutanen faɗin Najeriya, an kallon mu da Gurmaɗa da Jamu da Kudus. Duk ina muku sallama kuma ina muku
gaisuwa.
Gaisuwa Da fata alkhairi.
da fatan alkhairi.
Allah kuma an samu ajo, ina muku Ina muku gayyata.
gayyata ko? To kafin ka zo ga gayyata dai tukunna, ka gaida yan kallo yanzu. Labaran Ɗan Gwamba, ka san lokaci bayan lokaci mukan tattauna da kai a wannan zaure din.
Kwarai kuwa.
Ko ajo ne ko ba ajo ba, mukan zo mu tattauna duk abin da ya shafi dambe. Wala wani kuskure muka gani an yi a harkar nan, kakan zo kai mana sharhi. A'a, wani abu muka gano na ci gaba, mukan gayyato ka kai mana sharhi. Ko kuma wani gyara kake so ga an yi, kai a ƙashin kanka kakan kirawo ni ka zo ka yi sharhi a kai. To wannan sati an shirya wannan yaro ajo na Gurmaɗa, shine Bahagon Jan Wuya. Kowa ya dai ya ga wannan yaro ya san yana dambe, kuma wanda yake yanzu yake tasowa. To amma ka san abin da ke ban mamaki kuma yake bani takaici shine, ko haƙuri yan damben Gurmaɗa, abin da ya bani haushi da ban takaici, kuma kullum zan yi shiri irin wannan ne wa 'yan damben Gurmaɗa a gori na wannan batu. 'Yan damben Gurmaɗa ba sa son zuwa ajan ɗan uwansu ɗan dambe. Labaran Ɗan Gwamba, zan baka abin magana. Menene yasa 'yan damben Gurmaɗa ba sa son zuwa ajan su na 'yan dambe?
To wallahi Malam Ali, babu wani abu cikin wannan al'amari ban da rashin kishin kai da rashin sanin ciwon kan juna. Da kuma ni kar in zo wani ya samu ya wuce zuwa gida. Kar ya wuce zuwa gida ya amfana. Shi ne kawai bakin ciki ne nake gani a rayuwata gaskiya. Dan in ba shi ba, dan uwana dai an ka ce dan uwana ne. Ai duk abin da ya same shi ya same ni.
Haka yake.
Ni kan a nawa tunani kenan wallahi, rashin sanin ciwon kai ne kawai.
To amma Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ka san duk wanda ya san ɗan birnin Kebbi ya san mutane ne wanda suke dambe. Menene ya sa a filin dambe za ga suna kishin yan uwansu, amma in an zo irin wannan fili wanda za su taimaki ɗan uwansu, ɗan uwan nasu ya samu abin da ya samu, ya samu ladan dambe, shi ya san ya samu, yan iyayensa ma san ya samu, sai su ƙi zuwa su taimaka masa?
Ka san dalili? A can filin dambe ina supporters ɗinka, sannan kuma ina kishin ka saboda kar ka faɗi in ji haushi. Amma in an zo Ɓarayin agazawa. To yan Gurmaɗa gaskiya, yan damben Gurmaɗa ba su da wannan kishi gaskiya.
Alhaji Labar Dan Gwamba, ba sa ganin abin da Allah ya rubuta tun farko tun ƙarshe yana nan, ko ka zo ko baka zo, abin da Allah ya rubuta zai ba wannan yaro fa sai ya bashi.
Haka ne.
Dan dambe ko na ina ne, ko wani ɓangare, ko a ina yake, ko dinga kanta, abin da Allah ya rubuta zai bashi sai ya bashi.
Haka ne.
Me yasa ba su yi kishi wajen su ga su koyi da yan uwansu yan dambe na ɓangarorin nan guda biyu ba, kudu, arewa? Alhaji Labaran Dan Kwamba, ka san abin da ke bani haushi? Yan damben kudu, ka ga yanzu ga sai ana lissafa dambe, ba wani musu gori ba ne, ba a sawa da kudu sosai saboda yan damben su yanzu sun yi karanci.
Sun yi karanci.
Sannan kuma masu da yan damben da ya kamata a ce wannan dan dambe ne wanda za a ce za a lissafa shi a cikin yan damben da in ya zo wuri waje zai ɗauki al'umma.
Harami.
Harami. To amma duk da haka suna zuwa in ajin dan uwansu ya tashi, ko ba su da yawa.
Suna da kishin juna.
Balantana kuma uwa uwa Jamus.
Jamus uwa uba.
Yanzu in ka duba watan dan Bunza, wannan satin da aka yi ajo, wasu ma yan damben ba samu ba samu.
Ko lokacin da yana dambe bai wuce tara jama'a haka ba, ko lokacin da damben sa yana dambe bai wuce tara Da yan kallon da yan damben duk kaga wasu cikin kashi uku, kashi guda ne sun kai dambe.
Wallahi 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 haka ne, Alhaji Laban Dan Gwamba. Gaskiya ne.
Ka gani?
To Alhaji Laban Dan Gwamba, zan bawa shi mai wannan ajo abin magana ya gayyaci yan dambe yan uwansa. Mu ji duk wanda muka gayyata fa, lalle muna buƙatar zuwanka.
Insha Allah.
Bagon Jan Wuya, mun baka lokaci, wa za ka gayyata a wannan ajo?
Assalamu alaikum ne gurmaɗan mu wanda suke faɗin Najeriya. Da farko dai ina gayyatar Dogon Dogo.
Da Dogon Dogo na Kano.
Shi ma wannan ajin Eh. Bago Ali Kawaji shi ma ina gayyatar shi.
Bagon Alkawaje yana Kano.
Eh, Sangon ma ina gayyatar shi.
Sangon ma yana Kano. Yan kallo, ku sa ku yi mana shaida.
Bago Umaru shi ma ina gayyatar shi.
Bagon Umar ma yana Kano ko? Na gan shi ido da ido ma.
Shagon Jango ma ina gayyatar shi.
Shagon Jango ma yana Kano, shi ma na gan shi ido da ido.
Bagon Bo ma ina gayyatar shi.
Bagon Bo ban san yana ina ba.
Yana Kano.
Yana Kano?
Eh.
To.
Dogon Bahagon.
Dogon Bagon Zayanu.
Yana Kano shi ma, shi ma na gan shi ido da ido.
Eh. Mai Ella ma ina gayyatar shi.
Mai Ellaya ma yana Kano, shi ma na gan shi.
Dogon Ɗanladi yana Katsina shi ma.
Dogon Ɗanladi yana Katsina.
ina gayyatar shi.
Katsina da Kano, Katsina da nan dai ba nisa.
Babu.
Shagon Reza ma yana gayyatar shi.
Shagon Reza yana ina?
Yana Kano shi ma.
Shi ma yana Kano? To Shagon Reza, kai ma kana ji.
Eh, Dogon Bagon Sarka shi ma yana gayyatar shi.
Shi ma yana Kano?
Yana Babura.
To yana Babura, Babura ba nisa ita ma ai.
Autan na Aisha ma yana gayyatar shi.
Autan na Aisha na Lagos.
Yana Lagos.
Eh.
Bahagon Zayyanu.
Bagon Zayanu shi ma ina gayyatar shi.
Ko yana gida ko yana Sokoto, to shi ma yana ji dai na sani.
Insha Allah.
Eh, Garko Kurma shi ma yana gayyatar shi.
Garkuwar Kurma yana gida.
Gida yana noma.
Dan na gan shi ma a gona.
Sai dai wanda Eh, shi ma yana gayyatar shi.
To ga garkwancin da sarki.
A ba mu sa'ada sarki.
Za zai zo ai ya ji ne ai, ko bai zo ba ya ji.
Ba zai zo ba.
To ko bai zo ba dai ai duniya ta san mun gayyace shi.
To shikenan.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, wannan batu na rashin gayyatar, rashin zuwan yan dambe ajo, ka san magana gaskiya, inda nake musamman inda mun gurma dan inda nake kai alhakin, nake kai laifin ga shugabanninsu.
To me yasa kace haka?
Yauwa, bara in baka abun magana. Abin da ya ɗauki sai sa na ɗauki laifin na kai ga shugabannin su Gurmaɗa, yan kallo.
Me yasa kace
Waɗannan dai yara yaran su ne, kuma suna jin maganar su. Kuma idan abu ya faru, wani abu ya faru a wanda na tauye haƙƙi, suna fitowa su yi magana. Menene zai sa idan irin wannan ajo ya tashi a wani wuri, ko a ina ne, ko Kano ko Nasarawa ko Legas ko Katsina ko Birnin Kebbi gida ko Sokoto, menene zai sa ba za su shugabannin sun da suna da exco? In aka ce exco, kamar waɗanda aka zaɓa a cikin ƙungiya, su ne wanda za mu iya cewa masu faɗa a ci. To wannan exco ɗin A cikin members na ƙungiya, ai suna da say, suna da ruwa da tsaki, za su faɗa aji, su faɗa yan damban nan su je.
Membobi.
Menene zai sa misalin ajo ya tashi a wani waje ba za su ware kamar mutum huɗu su ce wane, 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 kaga huɗu kenan, ku je, ko shida, ku je gari kaza ku yo ajan wane, ku yo wa wane kara a ajansa. Idan kuka je, dan ka san fa shi cikar shi fa ajo, Alhaji Bar Dan Kwamba, cikar gidan damba fa shine abin da zai sa abin ƙungiya ta baka wani abu.
Ƙungiya ta baka
Idan gida bai cika fa, ƙungiya fa abin da ka gani a wajen ƙungiya shi za ka yi haƙuri da shi.
To, Daidai tsakin shi.
To kafin in je ga batun masu, in baka dama ka batun wannan kungiyoyi din waɗanda yaron nan ya gayyata, In wanda suke Kano, Katsina, Babura, bara ma mu tsaya kan wanda suke Kano. Ni wanda ke Kano dai na san daga Kano zuwa Maraba, in ka je tashar Malam Kato, ₦14,000 ne za a kaka har Maraban Nyanya.
Ƙwarai kuwa.
A ₦14,000.
Ƙwarai kuwa.
Ni in mu duk dan damban da ya tashi ya zo, ni ne matsayin dan jarida, aljihuna zan ba da wannan kuɗin, ba aljihun Bahagon Jan Wuya ba. Duk ɗan damban da ya tashi ya zo, in dai zai zo, to ni zan ɗauki ₦14,000 aljihuna in bashi.
Gaskiya ne.
Kuɗin mota tun da kan Dogon Dogo, Dogon Bahagon Zayyanu, Shagon Jango, Bahagon Alikawoje, Sangwam, dukan ku wanda ya taso ya zo, ni zan bashi kuɗin mota hannu da hannu ya zo, zan bashi ₦14,000 na kuɗin motar da ya kashe.
Gaskiya ne.
Bara mu gangara ga wannan batu na ƙungiyoyi, shugabannin ƙungiyoyin nan.
Madalla.
Kaji na lissafa maka, na ce me isa ba su ware kan mutum shi ce ku je ba, menene sa su ba su haka?
To ni a hasashe na, ƙungiyoyi suka hana su.
Me yasa?
Yawwa, lokacin da wannan ƙungiyar ta taso ta magana supporters, da ƙungiyoyin nan ba su sa wani abu a zuciyarsu ba, suka shiga cikinsu aka wa wannan al'amarin kwaskwarima, to da ina ganin kowane ɗan dambe sai ya yi ƙaruwar da ba ita ce ba.
Haka yake.
In kai rashin gaskiya a hukunta ka, in kuma bikinka ya zo ko a ina ne sai an tadda wasu membobi sun je sun same ka, kuma sun je ma da alkhairi.
Haka yake.
To amma kai da kake ganin wai kai ne kai ka ci da ɗan dambe, kai ka bashi masauki, ni kuma ba ni kuɗi na ne nake sawa in ba ɗan dambe.
ba su Tunda ba sa baka ko kwabo.
Ba su bani ko kwabo. Kai da kake ganin gidan dambe gari ka, kana bakin cikin ka ga na shigo cikin lamarin nan, ya za ne kuma in ji ƙarfin komawa cikin harkar nan?
Bara an katsi numfashin ka, Labaran Dan Gwamba. Eh, suna da laifi.
Me laifin su?
Yauwa, ai supporters, ko ka daina zuwa gidan dambe, ko kana zuwa gidan dambe, ko kana shiri da ƙungiyoyi, ko baka shiri da ƙungiyoyi, za ka yi abu ne don ka taimaka wa wanda kake so. Ko wannan taimako kuwa, ko kana gida ma a kwance baka taɓa zuwa gidan dambe ba, za ka iya taimaka masa.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Don haka shirinsu da ƙungiyoyi ba zai hana su taimaka 'yan wasansu ba.
Ba shi
Kamar yadda idan wani abu ya tashi wanda suke ganin an tauye 'yan wasan su haƙƙi, me yasa suke fitowa su yi magana? Ko suna fitowa su yi magana.
Gaskiya ne,
To menene zai sa kuma ba za su fito su yi wa 'yan wasan su magana wajen kullun za su ji in ana shiri irin wanda za a dinga cewa 'yan damben Gurmaɗa ba sa kishi, ba sa zuwa ajin 'yan uwansu? Ni wannan ina faɗa ne fa domin 'yan damben su su ji zafin wannan maganar, su dinga zuwa ajin 'yan uwansu, domin 'yan uwansu su dinga karuwa da abin da amfanin ajo ɗin nan.
To inda wannan da wannan, Haji Ali, amma kuma duk wanda ya sa zuciya ta ga abin da irin kungiyoyi sun kawo yan kallo, ƙungiyar supporters, wallahi sai ga an karya mai gwiwa, ko ba gaskiya ba?
Haka yake.
Shine ni kan ya hasashe kenan, amma kuma har gobe fa shi mai kishi mai kishi ne. Kaga yanzu kamar su irin su Alhaji Sani mai Royal Birnin Kebbi, ciya ma ya kashe an kare, irin su Baba Farfeso, irin su gwamnan gobe na jihar mu ta Kebbi, Alhaji Bello Kogunan Gwandu.
Kawo shi. Kogunan Gwandu.
Yawa, to kamar ba gudu irin su mai gida a Bidoka, irin su Nafi'u mai taki da dai sauransu, ga sunan dai waɗanda ba ambata ba.
Wannan ma kaga kila gidan damawa bai dame su, ba su damu da zuwa ma gidan Yau kila sai dai su gani ta waya.
Ba su zuwa, eh. Akwai kuma Malam Musa. Kwarai kwa, dabta. To don haka wa irin wa'annan su idan akwai kuma Alhaji Usman wanda yake Benin Republic.
Benin Republic.
Sannan kuma akwai hawa yau Alhaji Usman Malabil.
Malabil shine dai Usman shine na Benin Republic.
A'a.
To na Malabil din to biyu Ne kenan.
Na Malabil daban. Wancan kuma na Wari.
Ni na Na Malabil din na sani.
Eh, to wancan shi kuma na Wari shi ma.
Eh, na Malabil din na sani.
shi ma mai gurma ne. Yau wato shi ne. To don haka dai da Allah dai yan uwa da abokan arziki da iyayen gidanmu, da Allah wannan yaro a dan dafa masa ya gidansu, a gane cewa damben nan da yake yi nema ne, ba shashanci ba ne ba. Mu abin da dai muke nema kenan.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, zan je ga wannan yaro. Ya gayyaci yan dambe ko? To yanzu kuma zan ba shi dama ya gayyaci yan kallo wanda bakinsa zai iya ambatawa.
Gaskiya ne.
Kafin mu rufe wannan shiri, kafin in dawo kanka, ka kulle mana wannan shiri.
Gaskiya.
Eh, Bahagon Jan Wuya, yan kallo masu gidajenku, wanda bakinka iya ambata, wanda bakinka bai iya ambata ba, mu kuma mu tuna mashi. Ko wanda bakinka iya ambata, ka gayyaci wanda zai iya zuwa, falillahi alhamdu ya zo. Wanda ba zai iya zuwa ba, idan aljihunsa ya zo kamar ya zo ne. Duk wanda ba zai samu zuwa ba, idan aljihunsa ya zo ya turo mana, mu kuma za mu ɗauka mu baka In wanda kuma yake da nambar ka ne ya kirawo ka ya tura maka in kana da account, in kuma baka da account ka je wajen mai POS ya tura maka. Wanda zai iya kenan fili naka ka gayyaci waɗanda kake so gayyata. Ka je da baki abin da magana.
Assalamu Assalamu alaikum masu gidajenmu na faɗin duniya gaba ɗaya, ina gayyatar ku wannan ajo na da za a yi ranar Lahadi a Maraban a gidan Idris Ɓamɓarewa.
Haka.
Ina gayyatar mai gidana Sidi Sokoto, shi ma ina gayyatar shi.
Sidi Sokoto, kana ji sunanka aka fara ambata. An tsallake shugaban Gurmaɗan ma kansa kanka, shi kanka aka fara gayyata.
Ina gayyatar mai Uba Sani, shi ma ina gayyatar shi.
A mai Uba Sani shi ma Gurmaɗa ne.
Shi uban tafiya.
Ko kuma za mu ce shi wannan Gurmaɗa ne, amma gasa kowa da kowa yake wa shi.
Ina gayyatar mai gida Murtala.
Murtala ɗan sarkin Gwandu.
Eh.
Kaga yana fara lissafa da gida gida Maraban Nyanya kenan.
Eh. Kuma yana gayyatar mai gidanmu gonan wanda yake jiran gado.
Alhaji Kogunan Bello Kogunan Gwandu, wanda gwamnan gobe, za mu ce gwamnan gobe,
Alhaji Bello Kogunan.
Gwamnan gobe na
wanda yake jiran kujera kamar yadda na zauna kan kujerar nan.
Magajin Ƙauren Gwandu za ka ce.
Magajin Ƙauren Gwandu ko? To ka manta da Alhaji ya Kashi Ankari.
Shakundum Alhaji Kas Ankari.
Eh, Shakundum.
Shi ma yana gayyatar shi.
Yana Saudiya insha Allah.
Eh, shi ma yana gayyatar shi.
Alhaji Kashi Ankari, na'am. To na san ka manta da wasu, bara mu tuna maka. Akwai irin su Alhaji Abubakar Boyi Chagiri.
Gida ne shi.
Abu Doka.
Shi ma yana gayyatar shi.
Abu Doka ba gudu.
Akwai kuma wani mai gida.
Akwai Alhaji Usman Binin, Alhaji Usman Malabin wanda ka faɗa yanzu. Shi ma na san me yi ne.
Eh, shi ma yana gayyatar.
Duk inda yake na san yana jina yanzu.
Insha Allah.
Shi ma muna gaitarsa, ko baka zo ba aljihunka ya zo. Akwai irin su Alhaji, akwai irin su abokina Usman Sokoto, akwai irin su Bello Oscar.
Akwai irin su
Kana ji na Bello Oscar, ka san ni Bello Oscar.
Kashi Ankari.
Ka Alhaji kashe Alhaji
Labara.
Alhaji Labaran Dan Gwamba. Ka san ni ina yin gori wani sa'in, in mutum bai abu ba daga ba zan zo in gori. Bello Oscar, ka san karo na da kai. Wannan Ahmad Sokoto, ka san karo na da kai. Wannan me sunansa, akwai sakataren Gurmaɗan nan.
Wannan Suraji Ɗakin Gari.
Banda Suraji Ɗakin Gari, mataimaki ne sakataren Gurmaɗan.
Wannan Makera?
Wannan Banda Ahmad Makera, zan zo kan Ahmad Makera, wannan shi abokina ne ai. Wannan sakataren Gurmaɗa, Abale.
Abale.
Abakar Abale.
Eh, gaskiya.
Kai ma kana jina, ko baka zo ba aljihunka ya zo.
Haka yake.
Shi wannan Ahmad Makera ai abokina ne.
Haka.
Ya san kaniyarsa naka ci, wallahi tallahi in bai aiko da saƙo ba. Ahmad Makera, ka san karo na da kai babu daɗi, zan zo in muka fulla fulla a wannan fili. Kai ma in baka zo ba aljihunka ya zo. Da duk ɗan kallon akwai wannan da ko da kiran ka ambace shi, amma zan ƙara gayyata ta musamman, shine Salisu Police, ɗan sandan Najeriya. Ka san wannan mai yi ne, in ya shigo gidan dambe bai ale kudu ba, bai ale arewa ba, balantana ku Gurmaɗa, bai ale makaɗa ba, bai ale mu 'yan jarida ba.
Eh, tabbas.
Kowa yi wa yake. Kai ma Salisu Police, ɗan sandan Najeriya, Gurmaɗa zalla, ba mis ba maja, muna gayyatar ka. Duk wanda ya ji sunansa da wanda ma ya ji bai ji sunansa ba, Alhaji Siraji Ɗakin Gari, kai wannan damun mun san kai ma kana yi, kai ma muna gayyatar ka. Da Allah wannan yaro a taimaka masa domin iyayensa su san cewa fa dambe yake ba shashanci yake ba.
Haka yake.
Dan duk abin da za ka yi kana sana'a kake amma ba a gani a gida, iyayensa sai shashanci kake yi.
Ƙwarai kuwa.
To don haka muna so da Allah taimaka wannan yaro domin iyayensa san cewa dambe yake ba shashanci ba. Duk wanda ya san yana da nambar wannan yaro ba gwanjan wuya, dan Allah ya kira shi ya taimaka masa. Wanda ba za ka iya, wanda yayi nisa ba ka iya zuwa, ko ₦1,000 ka aiko wannan yaro, wallahi tallahi naira ɗaya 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 in mutum 100 suka aiko nawa kenan? Ai tana da yawa.
An samu.
An samu da yawa. Naira ɗaya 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 ko naira dubu dubu in mutum 100 suka aiko nawa aka samu?
An samu.
To dan Allah da Annabi, wanda yake da nambar yaron nan ya turo masa, wanda kuma ba shi da nambar sa, mu yake da nambar mu. Ni ga namba ta nan ta Ofe, 08037818490, ita ce namba ta ta Ofe, wanda duk zai aiko masa ya aiko masa. In ka cire ziran farko za ga Ali Muhammad. Ka aiko, ku aiko a taimaka, a taimake shi da abin da kuma soya kuka bashi, da abin da ƙungiyar gidan dambe za ta bashi. In ya haɗa sai ga ya je yayi wani abu.
Ko shanu ya je ya siya, zai gan su gobe. Ko ba haka ba ne? Da haka muna gayyata kowa, da wanda ya ji mun amci sunansa, wanda ba ya ji ma ba mu amci sunansa ba, da Allah muna gayyata kowa da kowa. Bagon Jan Wuya, zan ba wa Labaran Dan Gwamba ya kulle mana wannan shi. Alhaji Labaran Dan Gwamba, me za ka kulle mana da shi cikin minti 1?
To, hawa yau da yana nan kan bakata, iyayen gidanmu ku yi haƙuri da mu da kuma dukkan wani kuskure da kuka ga muka yi, akwai lambobin mu, a kira mu, wani abu kaza da kai bai yi ba. Sannan kuma dan Allah ku ƙara haɗa kai saboda wannan al'amari ya ɗan bunƙasa ga 'yan dambe, iyayensu su tabbatar da ba zaman banza suke yi ba. To abin da nake ɗan cikawa da shi kenan, kuma ina wa kowa fatan alkhairi, masoyanmu na faɗin duk duniya baki ɗaya.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, ka san Kogunan Gwandu shi wannan shakundum ne, shi uban kowa ne, kuma mutum ne wanda muna masa fatan alkhairi na ya zama magajin Ƙauran Gwandu.
Insha Allah.
Kamar yadda na zauna kan wannan kujera, to Allah ya sa wataran shi zai zauna, tenuwa mai zuwa shi zai zauna akan kujerar gwamnan jihar Kebbi. Mune Kogunan Gwandu mune maka wannan addu'a domin alfarmar Annabi, domin alfarmar Sayyidina Rasulullahi, domin alfarmar masu albarka. Allah ya sa yanda na zauna kan wannan kujera, kai ma Allah ya kai ka wannan kujera ta magaji na Ƙauran Gwandu, ka zama gwamnan jihar Kebbi, alfarma Annabi Muhammadu. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani dai, ranar ajan wannan yaro ba akwai cin kunama kwado, amma ta dambe. Wannan yan dambe da kuka ji mun gayyata, akwai yan dambe a gidan nan fa, irin su Shagon Da Asibi, irin su Autan Makaɗa, irin su da dai yan dambe wanda suna nan a gidan, irin su Bahagon Mai Takwasara, duka suna nan gida. Kuma da mun jama dai kun san su, akwai su zuba suna nan yadda ka san ruwa, su ka san su Allah ya musu yawa kaman gero. To suna nan zubi a gidan. Akwai ɓangaren kudawa ma, su ma akwai yan dambe madaka. Dan haka ko waɗannan yan dambe da muka gayyata, ko sun zo ko ba su zo ba, za a yi damben da za a biya ku. Da haka muna gayyatar kowa da kowa. Idris Ɓamɓarewa, kai ma bara mu da kanka. Kana ƙoƙari gaskiya a ƙungiyoyi dambe, za a saka daga cikin na ɗaya wanda suke taimakawa waɗannan 'yan dambe da taimakawa makaɗa da mu kanmu. Mu ne maka godiya, Allah ya saka maka da alkhairi da irin wannan ƙoƙari da kake yi, kuma kai ma Allah ya baka masu yi maka da mu alfarma Annabi. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.